Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To cikin shirin na wannan lokaci za ku ji an kafa tarihin wasannin motsa jiki a babban birnin Birtaniya a ƙasa da sa'o'i 2. Iyalan ministan tsaron Mali Sadio Camara sun ce an kashe shi a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai gidansa kusa da Bamako, babban birnin ƙasar. Hukumomin ƙasar Chadi sun kama jagororin adawa tara. A filinmu na amsoshin takardun kuwa, hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka wato NASA ta bayyana a irin yanayin da jirgin da ya je sararin samaniya yake dawowa ƙasa.
Idan ya taho zai sauka, a guje yake tahowa, har sai parachute wajen kala-kala sun fito, wajen sun kai kusan 11, ya ringa ragewa jirgin gudu, kuma ba zai sauka ba sai a tsakiyar teku, ba fitar ba. Jirgin ya sauka babu abin da ya same shi ya fi komai haɗari.
To muna kuma da wato tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. An kafa tarihin wasannin motsa jiki a babban birnin Birtaniya yayin da Sebastian Sawe na Kenya ya zama ɗan wasa na farko da ya nasara a ƙasa da sa'o'i 2. Ya lashe gasar rukunin maza cikin sa'a 1 da minti 59 da daƙiƙoƙi 30. Yomif Kejelcha ta na wato na ƙasar Habasha ya zo na biyu shi kuma a ƙasa da sa'o'i 2. Shugaban Kenya William Ruto ya jinjina wa Sawe wanda wato ya shiga rukunin manyan 'yan wasannin motsa jiki na duniya. A rukunin mata, 'yar ƙasar Habasha Tigist Assefa ta yi nasara inda a bara ta kafa tarihi da daƙiƙa 10. Iyalan ministan tsaro wato a ƙasar Mali Sadio Camara sun ce an kashe shi a wani harin kunar bakin wake da aka kai gidansa kusa da Bamako, babban birnin ƙasar. Iyalan sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewar dangi da dama sun rasa rayukansu. Tawagar jagoran sojin ƙasar Janar Assimi Goita ta ce an sauya masa wuri saboda tsaro bayan an kai hari kusa da gidansa. An samu rahoton rikici tsakanin masu tayar da ƙayar baya da sojoji a garuruwan Kati da Kidal da ke arewaci. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta bayyana rashin jin daɗi game da abin da ta kira harin ta'addanci a ƙasar ta Mali. Shugaba Trump ya yi iƙirarin cewa ɗan bindigar da ya yi yunƙurin kutsawa liyafar cin abincin dare ta shekara-shekara a fadar White House ya yi wani rubutu game da kyamar Kiristoci. Ya bayyana mutumin a matsayin mai kyamar Kirista. Jami'an hukumar FBI sun binciki wani gini a birnin California mai alaƙa da wanda ake zargin Cole Allen, wanda zai gurfana a gaban kotu ranar Litinin. Fadar Buckingham ta ce Sarki Charles zai kai ziyara gobe kamar yadda aka tsara tun da fari. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Iran Abbas Araghchi ya koma Pakistan don tsara shirin Tehran na komawa tattaunawar sulhu da Washington. Ya bar Pakistan zuwa Oman jiya, abin da ya sa shugaba Trump ya soke tafiyar wakilansa zuwa Islamabad. Iran ta dage ba za ta shirya yarjejeniya kai tsaye tsakaninta da Amurka ba. A ranar Litinin Mr. Araghchi zai gana da shugaba Putin a birnin Moscow. Hukumomin Chadi sun kama jagororin adawa tara. Kakakin kawancen jam'iyyun hamayyar ƙasar GCAP ya ce an kama mutanen tare da tsare su a ranar Asabar da safe. Kotun kolin Chadi ta ayyana kawancen a matsayin haramtacce. Kakakin jam'iyyar MPS mai mulki Abdul Nasar Garbo ya ce an yi kaman ne domin hana tayar da zaune tsaye. Kasar Chadi na daga cikin ƙasashen duniya da ke fama da talauci. To ƙarshen labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Ahmed Kabo Idris da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Muhammad A. Dukku, inda yake son ƙarin bayani akan yadda ake tafiya duniyar wata.
Na kuma gabatar da tambayar ga Abdulkadir Nuhu Aminu, wakili a hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA a nahiyar Afirka.
Kusan shekara 50 baya an gudanar da wannan tafiye-tafiye, kusan lokacin ana samun takaddama tsakanin ƙasashen nahiyar Amurka da kuma ƙasashen Soviet Union, wato Russia. Wanda a lokacin Russia ita ta fara sa mutumin da ya fara zuwa sararin samaniya. Da kuma a lokacin Amerika ta ga cewa idan har Rasha za ta tura mutum wato sararin samaniya, ita me take? Ita ma nan da nan aka tara mutane masana masu ilimi, aka gudanar da bincike, aka gano yadda za a fita su ma su harba nasu ya ɗau ɗan adam ya kai shi sararin samaniya. Shi jirgin da za ka ɗauki duk abin da za ka ɗauka ka tura shi ya tafi sararin samaniya, abu ne wanda yake buƙatar ilimi na fanni daban-daban, wanda bincike na ma rayuwar halittu da suke waje da kuma mu yadda muke gudanar da rayuwarmu a cikin wannan duniya. Dalilin wannan kimiyyar da fasaha ya sa aka faɗaɗa binciko abubuwan da ya sa ma ake son a fita a je a gano a kan watan ko kuma a nan duniyar tamu da muke ciki.
Kamar mutum nawa shi wannan jirgin yake ɗauka, sannan kuma da mai yake amfani na fetur haka koko da wani abu na daban?
Ka san kamar shi wannan da aka yi na kwanan nan, wato an yi shi ne yana ɗaukan kimanin mutum huɗu. Sunan jirgin ana kiransa Orion Capsule. Amma shi abin da ya ɗauki jirgin wasu rocket ne da ake sawa liquid hydrogen da methane, wayansu sinadari ne na gudanar da tura jirgin ya fita daga, saboda mu ka san muna da gravity da yake riƙe mu, babu iska, kamar waje ne ka sa abu a cikin kwalba ka rufe, haka wajen yake.
Kamar idan an je akwai adadin kwanakin da dole mutane za su dawo, koko ya danganta da tanadin da aka yi tun kafin a tafi?
Dama ai tsara shi ake, abin da za a ci, abin da za a sha, sai an auna. Kowa an san capacity abin da zai ci, an san abin da zai sha, an san wajen da za ka yi matsugunni, an san abin da za a sa. Saboda in aka yi matsugunnin ana kamar sealing ɗinsa ne off, a ajiye shi a cikin wani storage, in an zo nan sai a yi disposing ɗinsa. Ko daga can wajen ma za su iya disposing ɗinsa ya tafi ya yi floating a wani waje. Ba fitar ba, jirgin ya sauka babu abin da ya same shi ya fi komai haɗari. A lokacin da kuke dawowa cikin wannan duniyar, wato akwai gravity, sannan a gudun da kuke dawowa cikin wannan duniyar, jirgin ana masa wani makari, ko da zai kai degrees 5,000, shi wannan makarin ba zai bari wuta ta taɓa jirgin ba. Saboda idan ya taho zai sauka a guje yake tahowa, har sai parachute wajen kala-kala sun fito wajen sun kai kusan 11, ya ringa ragewa jirgin gudu har ya samu ya sauka, kuma ba zai sauka ba sai a tsakiyar teku.
Idan ya sauka a ƙasa to me zai faru?
Fashewa zai, dole sai dai ya sauka a teku.
Me ake amfana daga waɗanda suka tafi duniyar watan nan idan sun dawo, kamar me suke ganowa da za a zo kuma ya amfanar da al'ummar duniya?
Wato babban abin da ake ganowa, akwai abin da ake cewa scientific discovery, wato bincike na su masu kimiyya da fasaha, da kuma neman waɗansu abubuwa da zai taimaka wa rayuwarmu a nan ta duniya. Kamar shi kaga kan wata yanzu ƙoƙari ake aje a yi sansani kan watan su fara rayuwa.
Abdulkadir Nuhu Aminu kenan, wakili a hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA a nahiyar Afirka. To daga batun duniyar wata bari kuma mu je ga lafiya uwar jiki, inda Nasir Aliyu Bukuyum ya ce mu tambayar masa masana me yake sa mata masu juna biyu yawan zubar da yawu. Abokiyar aiki Aisha Sharif Baffa ta miƙa tambayar ga Dr. Bilal Suleiman, likita a asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke Gwagwalada.
Duk binciken da ake, gaskiya ba a gano dalilin da ya sa mata suke samun wannan matsalar ta zubar da yayo ba, duk da akwai bincike-bincike da suke nuna kamar yana dangantaka da wasu sinadarai da ake fitarwa lokacin da mace take da juna biyu kamar HCG ɗinnan da su progesterone. Amma dai an tabbatar da cewa yana dangantaka da samun ciki, duk da cewa ba wai kowace mace ce take samun shi ba, amma dai da yawan mata suna samun shi, musamman wanda ke da cikin farko. To wani lokaci da cikin ya kai sati 15 abin da ya sama sukan samu sauƙin wannan abin.
To ko yawan yin hakan, ma'ana zubar da yawon, yana da illa ga lafiyar mai ciki da abin da ma take ɗauke da shi?
To babban illar da yake da shi shine na damuwa. Ba ta saba da haka ba, yawuna taruwa a bakin tana ta zubawa tana tsartawa. Kin ga akwai damuwa, wani zai damu saboda haka ita ma za ta damu. So yana iya shafar yadda suke gudanar da hulɗoɗinsu na yau da kullum. Sannan wani lokaci idan ya tsananta yana sa yawan ruwan da ke jikinsu ya rage, amma dai ba a cika samun haka ba gaskiya. Ba mahi yawanci wannan damuwar ce. So kuma wani lokaci taruwar shi ɗin yana iya jaza kila wata cuta ta shiga cikin bakinta ko ya shafi haƙoranta ko dasashinta ko leɓenta. Amma dai mafi yawanci ba su ka samu wannan matsala ba fiye da damuwar zubar da yawu ɗin.
To kamar me ya kamata ita mace mai juna biyun ta riƙa yi rage zubar da yawon ko kuma shi hana taruwar yawon a bakinta?
Tun kin ga abu ne wanda ya shafi ciki, ba za a ce kuma an ga yana dangantaka da ciki, to kin ga maganin shi ne kada a samu ciki, kuma ba haka ake so ba. Musamman in ciki ne wanda ake muradi sosai da sosai. So kin ga wani lokaci kuma kila in aka haƙuri ana ta lura ba tare da an ba da wani magani ba, idan cikin ya kai sati 13, 15, so za a samu sauƙin shi. Amma in ya tsananta to kin ga ba za a jira ba, a wancan shi muke ce ma expectant management ko just observation. To in ya tsananta kuma damuwar ta yi yawa, zubar da yawon ya yi yawa har wasu illoli sun fara shiga, to shine wani lokaci akan ce a yi amfani da irin ruwan nan da ake kurkura baki da shi wanda suke ce ma alcohol free mouthwash, yana taimakawa. Ga wanda ma ba su iya samun shi suna iya amfani da ruwa kawai. So kila ta riƙa yawan kurkura bakinta da ruwa ko kuma ta ma riƙa shan ruwan a hankali a hankali. In tana shan ruwa kaɗan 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 zai rage yawan zubar da yawun. In ya tsananta wanda wayannan uku ɗin ba su yi maganin shi ba, to wannan sai ta je asibiti.
Dr. Bilal Suleiman kenan, likita a asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke Gwagwalada. Sai tambayar mu ta ƙarshe da ta fito daga Yahaya Harƙalla ɗan tsinke Kano, inda ya buƙaci tarihin shahararren ɗan damben nan, wato Shagon Mafara da makaɗinsa Ɗan Anace. Domin amsa wannan tambayar, abokin aiki Muslim Muhammad Yusuf ya tuntuɓi Ibrahim Muhammad ɗan madamin birnin Magaji, masanin adabi da tarihi.
Shi dai Shago mutumin garin Ekohoji ne. Ekohoji tana cikin masarautar Bakura ta jihar Zamfara. Ana aka haife shi 1914. Sunansa na yanka shine Abubakar. Sunan mahaifinsa shine Aliyu Bawa. Mutumin wani gari ne da ake kira Magamin Diddi cikin masarautar Maradun ce ta jihar Zamfara. Bafulatani ne. Ya auri mahaifiyar shi Shago, ana kiranta Fadimatu ko Jimmai. Ita 'yar gidan Galadiman Ekohoji ce ɗan Zabarma. To sai suka haihi Abubakar Shago. Shi Shago gaskiya ko da ya tashi muzakkari ne sosai da sosai. Akwai wata kokowa da suke kira buga a kama. To an ce duk wanda ya buga ba ma sai ya kama shi da kokowa ba, ya kai shi kenan. Kuma sai an yi da gaske a ɗauke shi.
To a ina kenan ya yi rayuwar shi?
Ya yi rayuwa tsakanin ƙauyukan su 'yar Kofoji ɗin irin su Rini, Birnin Tudu, irin su Rumba da sauransu, yana sabga ta dambe. Da ya ɗan fara ƙarfi sosai ya fara fitowa, sai ya nemi ya yi tarayya da Ɗan Anace.
A taƙaice shi Ɗan Anace wane ne shi?
Shi an haife shi a 1901 a garin 'Yan Tsakuwa ta ƙaramar hukumar mulkin Raba, gundumar Gandi ta jihar Sokoto. Sunan mahaifinsa Abdullahi da ake kira Bako Mai Jirgi, mutumin wani ƙauye ne da ake kira Kagaran Rima a cikin ƙaramar hukumar mulkin Goronyo jihar Sokoto. Ya zo nan 'Yar Tsakuwa ya auri mahaifiyar Ɗan Anace, ana ce mata Amina 'Yar Abu, diyar sarkin makaɗan 'Yar Tsakuwa Alasan. Ya ce ga Anace, shi ne dalilin da yasa ake kiran shi Ɗan Anace. Ya tashi wajen kawunsa, shi ya dalilin ya fara kiɗa. Kuma kiɗan noma suka fara yi, ya koma kiɗan dambe da sarauta da kiɗin jama'a har lokacin da Allah ya mishi wafati 1986. Ɗan Anace a wancan lokaci yana can ƙauyen su na 'Yar Tsakuwa. Yana ce yana fama da nashi 'yan dambe na wannan yanki nasu irin su Jigara, irin su Raha da sauransu. Shi Shago sai ya ƙuduri yana so ya tarayya da Ɗan Anace. Sai ya tashi ya je 'Yar Tsakuwa ya samu Ɗan Anace 1943. Ya je ya neme shi a gidansu, an gayyato shi Gandi ya buga dambe. Ya yi dambe kusan kashi huɗu a wannan rana, kuma duk ya yi kisa, amma dai Ɗan Anace ya ƙi mishi waƙa. Suka koma 'Yar Tsakuwa tare da shi can garin su Ɗan Anace. Sai ya yi ƙarar Ɗan Anace wajen kawunsa da ake kira Anace.
Ya yi mazakuta, amma kuma Ɗan Anace bai mishi waƙa ba, bai kiɗa masa ba. So wannan yasa kawun Ɗan Anace ya dinga yi ma Ɗan Anace faɗa, bai kamata a ce kana irin haka ba. Ɗan Anace ya ɗan ji faɗan. To sai aka gayyace su wani ƙauye da ake kira Kuriya, ƙasar Gandi ce. To da za su shiga garin Kuriya, sai Shago ya ce a tsaya, ba za ka shiga wannan gari ba sai da waƙata. To nan ne shi kuma Ɗan Anace ya fara mishi wannan waƙa da ta zama bakan damiya.
Kun ji kiɗin baleri arnan Mafara, duna kiɗin ganaka ya wuce dambe wanda da koko ikon gari aka yamma in shi za.